Duk wanda ya karanta Amanar Rasulu a dare, to a gaya masa sun wadatar da shi daga dukkan cutarwa da za a shirya masa a dare, sun wadatar da kuma sun wadatar da shi daga dukkan alkhairin da yake nema a cikin wannan dare din. In dai ka karanta su a dare, ayatul Amanar Rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun. Akwai bukatan a yi tarjama ko a bari saboda lokaci? To bari na yi ko a cikin takaitaccen lokaci. Amanar Rasulu, manzon Allah ya yi imani, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan hadisi sahabin da ya kawo shine Abu Mas'udin al-Ansari, alkunyarsa kenan. Mai asalin sunansa shine Uqbatu ibn Amr. Manzon Allah ya yi imani da abin da aka saukar, bima unzila, abin da aka saukar, min rabbihi, daga wurin mahaliccinsa, wal mu'minuna, muminai ma sun yi imani da littafin da Allah ya saukar, sun yi imani da Qur'ani, a Taura, Linjila, Zabura, Suhufi Ibrahim, Suhufi Musa. Kullun amana billahi, dukka sun yi imani da Allah, wa mala'ikati, sun yi imani da mala'ikun Allah, wa kutubihi, da littattafansa, wa rusulihi, da manzanninsa. Duk manzanni wannan mun sha tafsirin su a tafsirin Ramadan. In kana son ƙarin bayani, duba tafsirin mu na Amanar Rasulu din. La nufarriqu baina ahadin min rusuli, ba ma raba tsakanin ɗaya daga cikin manzanni na Allah. Wa qalu, mun ce, sami'ina, mun ji, wa ata'ana, mun yi biyayya. Ghufranaka rabbana, muna neman gafararka ya mahalicinmu, wa ilaikal masir, zuwa gare ka ake komawa ga baki ɗaya. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Allah bai dora wa rai sai iya abin da za ta iya. Duk abin da Allah ya farlanta a musulunci, iya bayyana cewa lafiyayyen mutum yana iya yin sa ne. Abin da lafiyayye ba zai iya ba, Allah baya wajabta shi. A inda marar lafiya kuma ya samu, to Allah yana ɗauke masa ko ya kawo masa wata hanya mai sauƙi. Laha ma kasabat, kowane rai tana da ladan abin da ta yi na alkhairi, wa alaiha maktasabat, sannan a kanta akwai zunubin abin da ta yi na sharri. Rabbana, ya mahalicin mu, la tu'akhidna, kar ka kama mu, in nasina, in muka yi mantuwa a cikin bauta maka, aw akhtana, ko muka yi kuskure ba da ganganci ba. Wannan ya zama Allah yana yafe mana kuskure da muke yi da mantuwa. Rabbana, ya mahalicin mu, wala tahmil alaina, kar ka dora mana, isran, wani nauyi, kama hamaltahu alal ladina min qablina, kamar yadda ka dora wanda suka rigaye mu. Wanda suka rigaye mu, akwai lokacin da idan mutum fitsari ta bashi, sai dai ya ɗauki tsingaro ya kankara jikinsa, sai fata tafi da shine tsarkin fata din. Mu sai aka ce mu wanke. Wasu idan mutum ya yi ƙarya, sai a kama harshensa a yanke. Mu kuma in ka tuba zuwa ga Allah, sai ya yafe maka. Idan mutum ya yi laifi, mu tuba ake, akwai sharuɗa. Su kuma faqatulu anfusakum ne, sai su kashe kansu. In mutum ya tuba, sai ya kashe kansa da kansa, shine ya tuba. To kaga shine isran kama hamaltahu alal ladina min qablina. Mu shari'ar mu na da matuƙar sauƙi in an kwatanta da wanda suka rigaye mu. Wa afu anna, Allah ka mana afuwa. Wa ghafir lana, Allah ka gafarta mana. Me bambanci tsakanin afuwa da gafara? Shi afuwa, abin da aka ce ka yi ne, da ka je yi sai ka gagara yin sa 100%, sai ka samu kasawa. To in wannan maybe sai kai 80%, in Allah ya karɓe shi da kuskuren aikin, kamar sallah ko zakka ko azumi, sai ya karɓa a hakan, to ya maka afuwa. Gafara kuma an ce kada ka yi ne sai ka aikata. Ita afuwa wajen bin Allah ne aka samu kasawa, ba ka yi ta cikakkiya ba. To in Allah ya karɓi aikin naka da kasawar, to ya maka afuwa. Gafara kuma an ce kar kai sai ka yi, to a nan sai in an yafe maka, to an gafarta maka. Shi ne bambancin afuwa da gafara. Warhamna, Allah ka mana rahama. Anta maulana, kai ne majibincinmu. Fansurna, ka taimake mu, alal qaumil kafirina, akan mutane da suka kafurce maka. Allah ta'ala ya kare mu daga kafurce masa.
Wannan sura, hadisai na Annabi sallallahu alaihi wa sallam sun zo akan falalatta. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yayi magana akan falalar da take tattare da waɗannan ayoyi na ƙarshen sura, wato guda biyu. Daga ciki akwai hadisin da Imam al-Bukhari ya fitar, hadisin Abu Mas'ud al-Badri radiyallahu anhu, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: al-ayatan min akhir surati al-Baqara man qara'ahuma fi laylatin kafatahu. Ayoyi biyu na ƙarshen suratul Baqara, Wanda zai karanta su a cikin dare sun ishe shi. Wani hadisi ne sahihi, Imam Bukhari da Imam Muslim sun ruwaito shi. Fadar Annabi sallallahu alaihi wasallam, man qara'ahuma fi lailatin kafatahu, wanda duk ya karanta su a dare sun ishe shi. Wanda isa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi? Wasu daga cikin malamai suka ce kafatahu min qiyamil layli, ay ajza'atahu min qiyamil layli. In ya karanta waɗannan sun wadatar da shi daga qiyamul layli. Wasu ma suka ce in ya karanta su to kamar ya karanta alqur'anin ne gaba ɗaya, sawa'un a sallah ko a wajen sallah. Wasu suka ce ana nufin ajza'atahu fi ma yata'allaqu bil i'tiqad, abin da suka kunsa na aqida, na sanin Allah da rukunnan imani, waɗannan ayoyin sun ishe shi in har ya fahimce su. Saura kafatahu sun ishe shi ta fuskar aqida, saboda mai saboda abin da suka kunsa na imani da kyawawan ayyuka a dunkule. Wasu daga cikin malamai suka ce kafatahu abin da ake nufi da sun ishe shi, ai kafatahu min kulli su, za su ishe shi kariya daga kowane irin mummunan abu, za su kare shi daga kowane mummunan abu. Suka ce kafatahu min sharri shaitan, za su ba shi kariya, sun isa su ba shi kariya daga sharrin shaitan. Wasu kuma suka ce dafa'ata anhu sharral insi wal jinni, za su kare shi daga sharrin mutum da aljanu, wato sun isa su ba shi kariya daga duk wani sharri na mutum ko duk wani sharri na aljani. Wasu suka ce kafatahu ma hasala lahu bisababihima min ath-thawabi an talabi shay'in akhar, in ya karanta su ladan da zai samu ma ya ishe shi, ba sai ya nemi wani abu daban ba. To duk waɗannan maganganu ne da malamai sun faɗa ƙarƙashin faɗar Annabi sallallahu alaihi wasallama kafatahu ɗin da ya ce. To shine al-allamatu Shaukani a cikin littafinsa Tuhfatu Dhakirina yake cewa wala mani'a min iradati hadhihi al-umuri jami'iha, ya ce ba abin da zai hana ya zama duk waɗannan ma'anonin da aka faɗa ana nufin su ɗin, ana nufin kafatahu daga dukkan waɗannan abubuwa da aka faɗa. Yace wa yu'ayyidu dhalika ma taqarrara fi ilmi al-ma'ani wal bayan min anna hadf al-muta'alliq mush'irun bit-ta'mim. Yace abin da zai karfafi wannan abin da aka sani a ilimin balaga, ilmul ma'ani, ilmul bayan, cewa idan aka kawo magana aka shafe abin da magana tana te da shi ba a ambace shi ba, to ana so a ce maka komai ma zai shiga cikin wannan magana. Ce suna da wannan hasful muta'allaq yana nuna cewa wannan magana ta shafi komai, dan da an faɗi wani abu to sai ta tsaya akan abin da aka faɗa, amma da aka shafe muta'allaq din kawai ka ɗauka komai ma ake so a faɗa maka. Yace fa ka'annahu qala kafatahu min kulli sharrin, kamar Annabi ya ce kafatahu min kulli sharrin. In ya karanta waɗannan ayoyi biyu sun isa su kare shi daga kowane sharri, aw min kulli ma yakhafu, za su kare shi daga dukkan wani abin da yake tsoro. Wa fadlullahi wasi', wala ce falala Allah tana da yalwa. Al-Hafiz Abu al-Abbas Al-Qurtubi yake cewa a cikin littafinsa Al-Mufhim ƙarƙashin sharhin wannan hadisi yake cewa wa khussat khawatim suratul Baqara bidhalika, an keɓance ƙarshen ayoyin ƙarshe na suratul Baqara da wannan falala na
Wanda ya karanta aya guda biyu a cikin dare, to wannan ayoyin guda biyu sun ishe shi gaba ɗaya. Sun ishe shi me? Sun ishe shi ƙiyamun laili na daren gaba ɗaya. Waɗannan ayoyin su ne wanda suke cikin suratul Baqara. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله har zuwa ƙarshe. Annabi ya ce wanda ya karanta waɗannan ayoyi guda biyun kafatahu, sun isar masa duk abin da yake nema, to wannan ayan sun isar masa, za su cimma masa. In ya karanta wannan ayan kamar ya yi ƙiyamun laili ne tun daga farkon dare har ƙarshen dare.
In ya karanta wannan ayoyin ya ishe shi ya kare shi daga sharrin masharranta, hasadan mahasada, maitan mayu, makircin makirai, kitimurmuran azzalumai, duka waɗannan ayan. Amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun sun isar wa mutum. Man qara'a ayatayn fil lailati kafatahu, wanda ya karanta aya guda biyu cikin dare waɗannan ayoyin sun ishe shi. Wannan duk suna cikin alhadiyu almuhammadi, wato shiriya irin wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Na'am.
Ba abin da zaka karanta da harafi ɗaya na waɗannan ayoyi ka roƙi Allah sai an baka shi. In ka karanta suratul Fatiha, duk abin da ka roƙa za a baka. In ka karanta ƙarshen suratul Baqara, duk abin da ka roƙa za a baka. Kun ji irin sirrorin da sahabbai suka samu, sai suka je suka fashe sirrorin. Don haka yau wani ya je ya musulunta ne, ya dawo yana kan hanya, sahabi ne, sai ga wasu kafirai suna ɗaure da wani mahaukaci a ƙarfe yana dukan mutane. Suka yi mishi jawabi, sai tofa wannan mutum Fatiha kafa bakwai. Ya sake koma da yamma ya tofa, ya koma kashe gari haka ya tofa. Kwana 3 yana karanta Fatiha yana tofa mai, sai warke kamar bai taɓa hauka ba. In kana da buƙata ka karanta suratul Fatiha, to amma ka san ɗan adam yana da wani abu, ido wa kare na wanda yake gani kullum, kowa sai ga to ya iya Fatiha, ko ya karanta ma ba za ta yi ba. To kajin da matsalar take. Annabi Musa ma ya taɓa roƙon Allah, Allah Maɗaukakin sarki ka bani kaza, sai ya ce mishi ka roƙe ni da kaza, ka faɗi kaza, ka ce la ilaha illallah, ka bani wani zikiri mai ƙarfi, wata addu'a mai ƙarfi. Sai Allah ya ce mishi ya Musa ka ce la ilaha illallah. Sai Annabi Musa ya ce to ai Allah duk wannan kowa ya iya, gama gari ce duk ko isla yana yin koyo. Shine sai Allah ya nuna mishi falalan la ilaha illallah. Ya ce da za a samu la ilaha illallah a rubuta ta a jikin wata takarda, a ɗora ta a tafi na mizani, a ɗauko halittun sama da ƙasa da abubuwan da ke cikinsu a ɗora a ɗaya tafin, wannan la ilaha illallah da ke jikin takarda a rubuce za ta rinjaye su. Saboda haka kakkare da suratul Fatiha cewa to ai kullum ana yi, mewa da baka san wannan falalar ba. Yanzu tun da ka ji falala daga bakin wanda ya isa ya faɗi falala, duk matsalolinka yau ka je ka bi dare ka gaya wa Allah, ka karanta suratul Fatiha. Duk matsalolinka ka bi dare ka karanta amanar rasulu ka gaya wa Allah. Ana roƙon Allah ne da yaƙini. Kar ka roƙi Allah ka ce to tunda dai an ce mu yi, amma wallahi mun daɗe muna addu'a ne ma dai Allah ya kiyaye, bari dai mu yi. Gwamma ma ka kai, kar ka ɓata kanka lokaci don ka lalata ta tun kafin kai. Amma ka roƙi Allah cikin yaƙini. Shi yasa sahabbai wannan yaƙinin suke da shi, suka sauka ƙauye aka ƙi saukar su, suka ƙi koma bayan gari suka zauna. Da daddare aka zo aka same su, dagacin gari kunama ta harbe shi ko maciji. Aka ce ko kuna da magani? Abu Sa'idin har rantsuwa ya ce wallahi inni laraq, na iya addu'a amma wallahi ba zan yi ba. Nawa za ku biya? Ai mu ma mun ce ku sauke mu kunki. Capitalism kenan. Tunda kun ki to shikenan, mu ma shikenan. Yaya suka kawo raguna 100, aka je sai tofa wa dagacin gari me suratul Fatiha, ina tofa mai sai watsake. Sai suka ce a raba, sai ce wallahi wannan abin na yi annabi bai koya min ba, kar mu ci abin da ba daidai ba. Sai aka je wurin manzon Allah, sai manzon Allah ya ce wa ma yudrika annaha ruqya. Kai ka ga yaron nan ya kai ka san ashe karatun ka ya kai haka, to ku raba, ni ma a raba da ni. Saboda haka jama'a, kun ga suratul Fatiha ɗin nan tana da power ƙwarai da gaske. Amma kana son ka ji sirrin suratul Fatiha, ga littattafai biyu zan gaya ma. Madarijus Saliki fi manazili iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Ibn al-Qayyim. Wannan inda Madarijus Saliki ha
kusa da alwato sama sama hannunka sama da
Aha, Madarijus Salikin. Wannan littafin jama'a an daɗe ba a buga shi. Mun sha wahala. Na iya tuna nawa na farko da karo-karo na same shi. Mujalladi 3 ake buga shi da mujalladi 2 kalansu daban, mujalladi 1 kalan shi daban, da karo-karo da ƙyar. Wannan littafin Ahlus Sunna ba su da kamar shi kaf.
Wanda zai kawo maka abubuwa na asrar na gaskiya. Ibn al-Qayyim ya rubuta shi, almajirin Ibn Taymiyya. Wannan littafin shi ke compensating ɗinka akan abin da sufaye za su baka na ruɗani, a ce maka ga sirrin kaza, ga sirrin kaza. To ga na gaskiya nan, Madarijus Salikin Baina Manazili Iyyaka Na'budu wa Iyyaka Nasta'in. Duk girman littafin nan yana ƙoƙarin fito maka da sirrin Suratul Fatiha ne. A cikin Fatiha kuma yana ƙoƙarin fito maka da sirrin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Littafi na biyu shine At-Tibbun Nabawi. Ka je ka same shi, shi ma na Ibn al-Qayyim. Zaka ga sirrorin da ke cikin Suratul Fatiha. Duk matsalar da za ta same ka a duniya, ka karanta Suratul Fatiha ka roƙi Allah. Duk inda ke maka ciwo, karanta Suratul Fatiha ka tofa, karanta ƙarshen Suratul Baqara. Saboda haka wani ya ce ya riƙe kundin shi ba zai baka ba, wani yana da bara ya ce ba zai baka ba, ka ce ya riƙe, manzon Allah ya ba mu tamu barar kyauta. Ina fata an gane.